Abin mamaki, sharɗanta cewa ba za a karɓi hadisin nan ba saboda ahadi ne, tafarkin wayewa muka waraddi a kansa ƙasa da wata ɗaya da ya wuce. Wannan tafarki ne nawa? Na makari. Kenan ashe Asadus Sunna yana tangal-tangal ne tsakanin tafarkin zindiƙai, tsakanin tafarkin zindiƙai da kuma tafarkin wasu zindiƙan. Ma'ana Asadu baya da alaƙa da sunna cikin salon duk da yake bi wajen tattauna wannan matsalar. Yana bin tafarki ne na 'yan ƙalaƙato, yana bin tafarki ne na 'yan ƙalaƙato da kuma tafarki na aƙlaniyin su makari. Wannan tambaɗaɗɗun su maɗari su makari waɗanda muka gama raddi gare su cikin Ramadan, wannan tattaunawar ta Musa gaba ɗaya ya gina ta ne akan ra'ayin makari da ra'ayin masussuka. Ra'ayi ne na makari da ra'ayi na masussuka. Kuma abin mamaki, idan ba neman gindin zama kuke ba, wannan tsinuwar da kuke yi, ina zindikin can na Katsina, Musa Masussuka, wannan tsinuwar da kake yi da wacce Asadu yake yi, me yasa ba za ku taru ku yi wa Ibrahim Inyas ba? Me yasa ba za ku yi wa Burema Inyas ba? Wai Burema Inyas ba ya tabbatar da cewa mahaifa na fiyayyen halitta annabin rahama salawatu rabbi wa salamuhu alaihi sun mutu kan kafirci ba? Ai Barhama Ibrahim Inyas ya tabbatar da wannan a littafinsa, ya tabbatar da wannan a ƙarƙashin tafsirin innaka la tahdi man ahbabta. Dan me sai Imamu Muslim, dan me sai Ahlus sunna kuke zagi da suka rawaito hadisin Annabi sallama, amma ku ƙyale irin su Burema Inyas idan har kun yadda ba neman suna kuke ba? Asadu, idan ba neman suna kake ba, ka ɗauko littafin Burema Inyas kai mai raddi, domin ya faɗi wannan maganar. Masussuka, idan ba nema kake yi don su makari 'yan Tijjaniya suna taya ka wajen yaɗa wannan aƙida ta gaba da sunnar Annabi sallama da rushe manzancin manzo Allah sallama da ƙiyayyar hadisansa, idan masussuka ba haɗin baki ba ne ba, me zai hana ka tsine wa Burema Inyas shi ma? Domin Burema Inyas ya faɗi ma'anar hadisin da Imamu Muslim ɗin ya rawaito. Wannan ayar duk wanda ya fahimci wa makon na mu'azzibina wai tana cin karo da wannan hadisin, na rantse ma da Allah, na rantse da Allah, na rantse maka da Allah, baka san inda littafin Allah ya nufa ba, tsakaninka da shi hannun riga ne. Saboda Annabi sallama ya lissafa wasu mutane bayan waɗannan ya ce suna wuta kuma suna cikin ahalul fatara. ‘Yan iskan banza makiya sunna, ku fito ku ce Ibnu Jud'an da Annabi ya ce yana wuta. Ibnu Jud'an, Nana Aisha ta tambaya Annabi sallama game da Ibnu Jud'an, game da wato mutum ne mai alheri, mutum ne mai kirki, mutum ne mai son gaskiya. Nana Aisha ta tambaya Annabi sallama ta ce yaya lamarin Ibnu Jud'an? Annabi ya ce huwa fin nari, yana wuta kuma yana cikin ahlul fatra. Shi ma wannan ƙarya ne, yana aljanna? ‘Yan tasha. Musa, shi ma Ibnu Jud'an hadisinsa ahad ne, hadisinsa yana Muslim, kuma shi ma Annabi sallama ya ce yana wuta, kuma ga ayar wa ma kunna mu'azzibin. Yanzu so kake ka ce shi ma ƙarya ne, yana aljanna Ibnu Jud'an? Ibnu Jud'an da Amr ibn Luhay da Annabi sallama yake cewa, Amr ibn Luhay da Annabi sallama yake cewa yana can yana jan uwar hanjinsa a cikin wutar jahannama, shi ma yana cikin ahlul fatra. Saboda haka duk wanda kuke faɗa cewa wai ba a turo musu manzo ba a lokacin, za mu shiru, ba za mu ce wane cikin ahlul fatra yana wuta ba, za mu shiru. Amma da zarar da muka samu tsarkakakken baki na Annabi sallama ya ce yana wuta, za mu ce yana wuta. Duk wanda ya ce baya wuta, za mu ce to shi zai shiga wutar, shi zai maye gurbin Ibnu Jud'an din, shi zai maye gurbin Amr ibn Luhay ɗin, domin ya ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai ka je ka taya Ibnu Jud'an ɗin zama a wuta, domin tunda Annabi sallama ya ce yana wuta, na rantse muku da Allah in duk duniya za su taru su ce baya wuta, ƴan iska ne kawai, kawai neman su zama abokanansa ne a wutar, amma dole yana wuta. Saboda haka ƴan musulmi, kada ku ɗauka an ana jawo wa ma kunna mu'adhibina ta da ba'da rasula wai tana cin karo da hadisai. A'a, malaman musulunci me suka faɗa? Me suka faɗa malaman musulunci ƙarƙashin wannan hadisin?
Idan Musa Yusuf ya isa, Sahihu Muslim, Sahihu Muslim duk duniya ba ya da sharhin da ya wuce Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj na Imam an-Nawawi. Imam an-Nawawi mai 40 hadisi, mai Riyadus Salihin, shine mai sharhin Sahihu Muslim din da babu ya shi a duniya. To a koma a gama na me ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin, in ban da Musa Yusuf diga ne, inda ahlus sunna ne, ba sai ka koma ƙarƙashin sharhin hadisin ba ka ga me malamai suka faɗa ba? Sama da shekara 800, kimanin kusa da shekara 1000, wallahi wallahi yau da maganar Ƙurtubi, ko in ce da maganar malaman hadisi, ƙarƙashin hadisin maganganun malaman musulunci, wala yau kusan shekara 1000 a rubuce suke. Amma wannan gatarin, wannan sabalikitan baya iya nakalto maganar kowa. To ga Imamun Nawawi, yan uwa musulmi, shi ma din baya da lissafi, makin annabin ne sallallahu alaihi wasallama. Musa Yusuf, ka fito ka gaya mana me zaka ce akan Imamun Nawawi. Musa, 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 ka fito ka gaya mana me zaka ce akan al-Imamun Nawawi. Domin shi kamar Imamun Nawawi a cikin sharhin da iwa hadisin, farko ku sani yan uwa musulmi, wata fa'ida ta ilimi. Shi littafin Sahihu Muslim, ya Imam Muslim ya rubuta shi ba tare da yayi mai babi babi ba, kawai ya zubo hadisan ne, ya zubo hadisan ne. Saboda haka sai ya zama malamai daga baya suna ɗaukar littafin sai Muslim su ne masa tabwib. Cikin wanda suka yi mai tabwibi akwai Imamul Munziri, akwai Imamul Munziri wanda tun karni na shirya bar duniya, yayi mai tun karni na shirya bar duniya. Sannan akwai Imamu Muslim, shi ma ya mai tabwibi da ya zo sharhin littafin. To da ya zo sharhin littafin, da ya zo sharhin littafin, da ya zo sharhin littafin, shi Imamun Nawawi ya wa wannan hadisin suna, ya saka shi, ya mai babi, ya mai title. Kun san title ɗin da yi mai? Sai ya ce babun anna man mata alal kufri la tanfa'uhu shafa'atul muqarrab, la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin, la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin. Ice ga wani babi da zai mana bayanin cewa in dai mutum ya mutu kan kafirci, to kusancinsa da masu kusanci na gari ba zai mai amfani ba. Wannan waye ya faɗi wannan maganar? Imamun Nawawi ne ya faɗa. Dan yau aka fara faɗa, yara ne suka faɗa? To ni ban san akabiru mujrimi haɗin da wannan Musa yake nufi da akabiru mujrimi ba. Wai wasu manyan mujrimai, wai wasu manyan mujrimai da suke faɗa. To ga Nawawi shi ma yana cikin manyan mujriman. Allah kai tsine ma albarka in dai Nawawi yana cikin mujriman da kake nufi. Imamu Muslim da Irauta hadisin duk su ne mujriman? Wato yadda wancan ɗan ta tsinan, yadda wancan tsinannen ɗan ta tsinan yake tsinewa malaman musulunci, kai ma yanzu Musa Yusuf ka koma tsinewa malaman musulunci, saboda kana neman gindin zama gurin yan bid'a da sufayi. Saboda kana neman gindin zama, shine yadda tsinannen ɗanta tsinan can, wancan tsinannen ɗanta tsinan yadda yake tsinewa malaman musulunci, wai shi ma yanzu Musa Yusuf ya fara tsinewa malaman musulunci. A kabiru mujrimiya. Kun ji maganar Nawawi, yan uwa musulmi? Kun ji maganar al-Imam Nawawi game da wannan hadisin, da izo sharhin hadisin bayan ya mai wancan babun da na gaya muku da cewa babu anna man mata alal kufri la tanfa'uhu qarabatul muqarrabin. To da ya wannan babu, ice babi da zai magana akan wanda ya mutu akan kafirci, to kusancinsa da masu kusanci nagari ga Allah wannan ba zai mai amfani ba. Wannan shine babin da shi Nawawi ya ga hadisin ya kamata a kulla mai a fahimtarsa, rahimahullah. Ga kazancen Nawawi a cikin sahihu, a cikin sharhinsa Al-Minhaj, mujalladi na 3, shafi na 79, ice wa fihi, cikin fa'idojin wannan hadisin, anna man mata alal kufri, lalle duk wanda ya mutu kan kafirci, fa huwa fin nari, yana wuta, wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, kusancinsa da masu kusanci ba zai mai amfani ba. A yo ai shi yasa Allah ya ce wa daraba Allah mathalan imra'atu nuhin wa imra'atu lut. Kaga ai shi yasa matar annabi Nuh, dan gidan annabi Nuh da matar annabi Lut suna ina? Dukkaninsu suna wuta. Ina kusancinsu da masu kusanci bai musu amfani ba. Sai Nawawi ya ce wannan hadisin yana daga fiqhun da za a fahimta. Magana ake ta a tsamo fa'idojin fiqhu a hadisin. Kai Musa.
Musa, magana ake ta a tsamo fa'idoji na fiqhu daga wannan hadisin da kake gani na manzo sallama da yake ce sau Muslim. Fa'ida ta farko da Muslim ya tsamo shine hadisin ya nuna duk wanda ya mutu kan kafirci kawai yana wuta, kuma kusancinsa da masu kusanci ba zai mai amfani ba. Sai ya ci gaba da cewa wa fihi anna man mata fil fatrati. Yawwa, sai nawa ce cikin hadisin akwai fa'ida cewa ashe duk wanda ya mutu a wancan zamanin da suke cewa jahiliya period, ma alama kanat alaihi al-arabu min ibadati al-awthani, kuma ya mutu a wannan lokacin yana kan abin da larabawa suke kai na bautar gumaka, fa huwa min ahlin nari, yana cikin yan wuta. In jiwa, in ji Nawawi, ko shi ma in ji wani akabiru mujrimiya, tsageren ne, yara ne, suwaye manyan da zaka tattauna da su, ga su muna baka. Sai Nawawi ce walaysa hadha mu'akhadhatun qabla bulughi da'wa, kada wani ya kuskure ya buɗe baki, in ji Nawawi, ya ce mana ai an kama su da zunubi bayan saƙon risalan manzanci bai je musu ba. Kun ji ko? Nawawi ce kawai wani ya buɗe baki. Yaushe Nawawi ya mutu? Tun 767 ya bar duniya, da 76 ya bar duniya. Yau da mutuwar Nawawi shekara 800 ake nema. Shekara 800 ko ma 900, shekara 800 ake nema da mutuwar Imamun Nawawi kawai. 800. Ba a taɓa samu wani takadari irin waɗannan takadaran ba wanda zai bi tafarkin 'yan Qur'aniyun. 'Yan wa musulmi, rigima da sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, rigima da hadisan Annabi sallama shine farkon tubali, kuma shine abin da aka iya samu tun farkon fara bayyanar bid'o'i. Tun farkon fara bayyanar bid'o'i, tun farkon fara bayyanar bid'o'i a duniya, ba a taɓa samun wata bid'a ba face sai fara gaba da sunnar da hadisan manzon Allah sallama. Shi yasa za ku ga yanzu ƙasar tamu ta cika da maƙiya hadisan Annabi sallama. Kowa yana zuwa da duk salon da zai iya, iya ƙarfinsa, cewa sai ya kai hadisan manzon Allah sallama ƙar, domin in ya kai hadisan manzon Allah sallama ƙar, to shine lokacin da kowa zai ɗimauce ya shiga dawa. Domin dama Annabi sallama shine ya zo don ya riƙe hannun al'umma tiryan tiryan ya kai su har aljanna. To ya za a raba ku da aljanna kuma an bar ku da manzon Allah sallama? Ya za a raba ku da aljanna bayan an bar ku kuna ci gaba da biyayya ga hadisan manzon Allah sallama? Shi yasa dole a tsaya tsayin daka, ku ga ana ta ƙoƙarin sai an ture hadisan manzon Allah sallama, sai an kai su kar, sai an nuna ba su da wata kima, ba su da wata daraja. Saboda haka yan musulmi, Musa yana ci abin da yake faɗa, wai wannan fahimtar ta cewa iyayen manzon sallama suna wuta, wai babu wani sahabi, wai babu wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka. Babu wani sahabi? To shikenan, in babu sahabin da ya taɓa fahimtar abin da muka faɗa a ƙarƙashin hadisin, kai akwai sahabin da ya taɓa faɗin abin da ka faɗa cewa Abu Lahab ne? Kai in ba namu, misali, yan wa namun yana nan, na fara tabbatar mana daga littafin musulunci, amma wannan salon da izo da shi nake so in bashi salansa, shine idan babu cikin sahabbai wanda ya faɗi cewa kaza da kake korewa, to akwai kuma wanda ya faɗi abin da kai kake faɗar, a ina ka samu? Kawo mana. Qul hal indakum, ko ce hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun. Ƙarya ce kawai kake yi. Saboda haka maganarsa ta cewa wai babu wani sahabi da ya taɓa fahimtar haka, ƙoƙari ne ya fake, wato ya fake da wani abu. To amma ga amsa a iya wannan gabar. Amsa ta farko shine, idan babu sahabin da ya taɓa fahimtar haka, to akwai sahabin kuma da ya taɓa fahimtar kishiyar haka, wato abin da kake faɗi, kawo mana. Na ɗaya kenan. Na biyu, dama sharaɗi ne idan hadisin manzon Allah bari mu jinkirta wannan. Na biyu, idan ba mu samu na sahabi ba, misali da ni da kai da mu da ku ‘yan bid'a ba mu samu na sahabi ba, to yanzu ya za a kenan? Za a sako ƙasa gurin malaman musulunci ko ba za a sako ba? Musa, idan ka ce babu wani sahabi da ya fahimci haka, at-taslimul jadali, zan sallama maka dan na iya kaiwa wani gaci da masu sauraro, amma ba dan na sallama ba ka san ƙarya kake kai ma. Kuma na ma tambaya ɗaya shine, idan babu namu daga sahabbai, to kai naka akwai daga sahabbai? Amsa ta biyu akan wannan shine, Idan ba mu samu ba dukan mu a tabagar sahabbai ba mu samu wanda ya faɗa ba, to ya halatta a musulunci mu sako ƙasa, ya halatta mu sako ƙasa gurin malamai, mu sako su Imamu Malik, ya halatta mu sako su Imamu Shafi'i, ya halatta mu ta sakowa gurin malaman musulunci har kan su Nawawi da su Alqadi Iyad mai Ashifa fi bayani huquqil Mustafa, mai Ashafa ba, mai Ashafa da izo sharhin hadisin nan, na rantse muku da Allah kai tabbatar da shi. Kun san me littafin Ashafa? Ku da shi wa ya fi son ma'aikin? Yan iskan banza, yan tasha. Wani ɗan iskan ɗan Tijjaniya ne yake son ma'aiki? Akwai ɗan iska ko ɗaya cikin Tijjaniya da yake son manzo Allah sallama? Zallan taron makiya Annabi sallama zalla, ba mis ko mis da masoyi ɗaya ba a yi ba a cikin Tijjaniya, ko ɗaya ba a Tijjaniya. Idan kuma wannan faɗar wannan hadisin shi yake nuna ƙiyayyar Annabi, to dan me ba za ku sa Burema Inyas ba ya fara shiga gaba? Dan me Burema ya faɗa ba zai fara zama shine gaban mu ba? In iskanci ne ya fara zama ɗan iska. Ni in dai Ɗahir Bauchi ya yadda Burema ɗan iska ne, ni ma zama ɗan iska, mu ya faɗa mu ji. To mu dawo, in dai ya halatta in muka samu sunna mu zo, in ka ce ba mu samu sahabbai sun faɗa ba, in ka yadda mu sako gurin malaman musulunci, kuma Nawawi malami ne? Musa, idan Nawawi malami ne, ga magana sanan na kama a cikin sharhin sa na Sayo Muslim mai suna Al-Minhaj fi sharhi Muslim ibn al-Hajjaj, mujalladi na 3, shafi na 79, ya tabbatar da abin da muke faɗa, ya tabbatar da wannan hadisin, kai har ma ya sa wa hadisin babi guda yayi mai suna. Bayan Nawawi, in ka yadda malami ne, to ga maganar sa wannan. In kuma shi ma yana cikin akabir mujrimi muji Qadi Al-Qadi Iyad mai littafin Ashafa, shi ma malami ne, za mu iya sakowa gurin sa mu koyi addini. Ana iya karɓar addini musulunci, ana iya koya gurin Nawawi, ana iya karɓar fahimtar sunna gurin Nawawi, ana iya karɓa gurin Al-Qadi Iyad, ana iya karɓa gurin Imam Muslim, ana iya karɓa gurin waɗannan. To yan uwa ma duk ba wannan ba, na bashi amsa ne kamar da na gaya muku, litaslimin jadaliyin minni, saboda na ba taslimi jadali. Amma idan sunna ta tabbata, ba a jiran kowa ya ce a yi aiki da ita. Idan sunna ta tabbata, idan hadisi ya tabbata daga annabar rahma alaihi salatu wassalam, duk wanda ita fi waige-waige kafin ya aiki da shi ya kama tafarkin yan bid'a. Ga maganar Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah cikin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in, yana kama magana yake cewa walam yakun al-imamu Ahmad yuqaddimu ala al-hadith as-sahih amalan wala ra'yan wala qiyasan wala qawla sahibin wala adam al-ilm bil mukhalif. Yake cewa Imam Ahmad in dai hadisi ya zo gaban shi ya inganta, to baya gabatar da wani abu, wani aiki na kowaye, ko aikin waye a faɗin duniya, ko aikin waye a faɗin duniya, Imam Ahmad baya ɗora shi gaban hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani hadisi mun ya tabbata, baka isa ka ce mara ma wai ya tabbata kuma a jira ba, a dakata kar a aiki da shi ba. Ice wala ra'ayan wala qiyasan, ice wala qaula sahibin. Da zaka kawo maganar sahabi sai ta zamto kishiyar hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sakamakon sahabin bai san hadisin ba, wataƙila iliminsa bai kai ba, bai san hadisin ba. Wannan ya faru da yawa. Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi barazanar duka ga Amr daga Sa'id ibn Musayyib, ga afwan, ga Abu Sa'id al-Khudri, sanda ya mai sallama a gida sau uku da bai fito ba ya tafi. Saboda haka da ije gurin sa ya ce dan me ka tafi? Yace Annabi sallama ne ya koyar da haka.